أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على حبيبه ونبيه وصفيه سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. Ina uwa masu daraja wanda suke tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka, a wannan shiri kuma a wannan wata mai albarka, muna yi muku sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan tattaunawa da wannan jalsar da muke tattaunawa akan wato kenan ƙoƙarin koma mu Qur'ani mai girma domin samun wani abu daga cikin ɗimbin shiriya da ya zo da shi, wanda muke tattaunawa akan hadafin saukan Qur'ani, cewa shine shiryatarwa ga ɗan adam domin ya kama hanya kamala wadda ta dace da adamtaka, da kuma hanyoyi wanda Qur'ani ɗin ya bayyana da ake samun shiriya ta hanyar wannan kenan shirin da ake samun kamala kenan, irin wadda ta dace da ainihin adamtaka ta ɗan adam, ta dace da ainihin yanayin buƙatun halitta ɗin shi a kai, wanda muka ce su ne a ciki akwai aiko annabawa alaihi musallam, manzanni, da kuma saukan littattafai daban-daban da aka sauka ma annabawa salamullahi alaihim ajma'in, wanda ƙarshe shine Qur'ani mai girma, shine cika muku littattafan da aka aiko ma annabawa alaihi musallam, wanda aka saukar akan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, kuma shine cika muku annabawa. A wancan zama mun jero wasu daga ciki muhimman ayyukan da annabawa suke aikatawa a rayuwar duniya, wato kenan wanda ta hanyar su da adam zai samu cin gajiyar halitta din shi, wanda mun jero ayyuka wanda baya za a yi wayannan ayyuka din su iya tabbatuwa, su iya haƙaƙuwa sai ta hanyar ayyukan annabawa alaihi musallam. Kuma su annabawa alaihi musallam ba zai yi su iya aiwatar da wayannan ayyuka din ba. Tun asali ma zama su annabawa ma da manzanni, sai da suka cika wasu siffofi da wasu halayya, suka samu wasu nau'i na kamala da ta cancantar da su su zama annabawa, su zama jakadu na Allah azza wa jal zuwa ga ɗan adam. Daga ciki muka ce akwai ilimi cikakke kuma ilimi tabbatacce wanda babu shakka a cikin shi, babu rudani a cikin shi, ba a samun ishtibahi a cikin shi, ba zato a cikin shi, wato ilimi tabbatacce daga Allah azza wa jal, saboda babu wasu tsakanin annabawa da Allah azza wa jal. Kai tsaye suke samun ilimin su daga annabawa ta hanyar da Allah ya ayyana a cikin suratu Shura, inda yake cewa: bismillahir rahmanir rahim, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhi bi iznihi ma yasha innahu aliyyun hakim. Cewa ba zai yiwu ba, bai cikin sha'anin wani mutum Allah ya magana da shi sai ta hanyar wa'annan hanyoyi guda uku din: kai tsaye ji daga Allah azza wa jal, ko kuma ta hanyar wasiɗa, ta hanyar hijab, misali kamar ta hanyar itaciya, kamar da aka yi ma Annabi Musa wahayi alaihi salam, ko kuma ta hanyar mafarki, ko kuma Allah ya aiko wani manzo, ya aiko mala'ika ya zuwa ga annabi, sai ya isar da saƙon da Allah ke buƙata ya zuwa ga shi wannan annabi din. To duka wa'annan suna hanyoyin da annaba ba a samun kuskure a cikin wannan hanya din. Allah yakan sanya daku ba a samun kuskure, domin samun kuskure a ciki ko tangarɗa a cikin ilmuka annabawa, abin da yake nufi shine me? An sami kuskure daga Allah azza wa jalla, wala iyaz billah, wanda kuma ba a ma iya sawa da kuskure a janabi na Allah azza wa jalla. Abu na biyu da annaba suka kammala, wannan yasa suka zama annabawa alaihi musallam, suka hau wannan kujerar ta annabtaka, ta kujerar shugabancin ɗan adam da shiryatar da shi ga abin da ya dace ga kamalansa da gwada mishi gaskiya, shine me? Shine isma, kariya daga duk abin da wani tawaya da take sa sama ainihin kenan tsaiko ko kuma tasgaro ga a cikin ayyuka ɗinsu, da zaman su ainihin kenan abin koyi ga ɗan adam, da zaman su masu isar da saƙonni da kuma fassara saƙonnin Allah azza wa ga ɗan adam. Dole suna da isma, su ma'asumi ne alaihi musalam, ba kuskure a cikin zantaka ɗinsu, ba kuskure a cikin ayyuka ɗinsu, ba kuskure a cikin tunanuka ɗinsu. Wannan isma ce mutlaka da suke da annaba alaihi musalam, kuma mun karanta ayoyi da yawa da suke ishara zuwa ga wannan. Abu na gaba wanda suke shine kenan na ƙarshe shine mai ayyanawa, saboda dama annabi ba zai mai iya gano a cikin shi da akan karanka shi ta wannan ilimin da yake da shi da tunanin da yake da shi da kuma hanyoyin da yake amfani da su yana gano abubuwa, ba zai iya gano wane ne cancance ya zama annabi ba, saboda abu ne wanda ya shafi sirrin mutum, ya shafi samuwar mutum, ya shafi ainihin kenan abubuwa na wasu qualities da siffofi wanda ɗan adam ya kammala a kai, sannan zai gane cewa kenan za a gane cewa wannan ya cancanci ya zama annabi ko bai cancanta ba. To gano wannan da sauransu, wanda cancanci ya zama annabi, wannan aikin Allah azza wa jalla ya fi ƙarfin ɗan adam.
Domin ɗan adam kawai kila zai iya gano wasu abubuwa na zahiri, a zahirin ma ba kuma da kuma zai iya ganowa ba. Amma gano kamalar ɗan adam ta zahiri da ta baɗini wani abu ne da yake banci Allah azza wa jal. Shine masanin ɓoye, masanin asirce, yake sanin abin da ke ɓoye ma ɗan adam ba har a cikin zuciyar shi ma. Akan haka ne kenan Allah azza wa jal shi ke da aikin zaɓen annabawa alaihi wasalam, ba yake ɗan adam ba ne ba. To abin da wannan suna ai su ne ainihin kenan siffofin annabawa, kuma muka ce suna da ayyuka da yawa wanda suke aikatawa, wanda su kaɗai ne kawai za su iya aiwatar da wannan ayyuka ɗin. Wato kenan wannan ayyukan kafin a aiwatar da su ana buƙatar mutum wanda yake da ilimi, cikakke ilimi wa yake kuma tabbatacce, irin wanda ke ga annabawa alaihi wasalam kenan, da kuma isma, kariya daga kuskure ko kuma samun ishtibahi a cikin ayyuka ɗinsu da tunanuka ɗinsu da kuma zantuka ɗinsu da duk wani motsi nasu na rayuwa, da kuma cewa Allah azza wa jalla ya ayyana su. To ayyukan da suke aikatawa shine me? Na ɗaya akwai fassara da sharhi da isar da bayanan saƙon na Allah azza wa jalla, saboda su kaɗai suke da fahimta, cikakkiyar fahimta akan me Allah ke nufi. Bilhassali ma su ne aka fara aiko musu saƙon, daga su ne suka fara karɓan shi, suka ainihin kenan karɓo shi daga Allah azza wa jal, suka fahimce shi daga Allah azza wa jal. Kuma kamar yadda muka karanta a cikin wasu ayoyi, Allah ma azza wa jal da kansa ne shi ke bayyana, yake bayyana ma annabawa abin da ke cikin wayannan saƙonni din, kamar da muke karantawa a cikin suratul qiyama daga da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, thumma inna alaina bayana. Wato kenan karanta Qur'ani da ma tattara Qur'ani a cikin zuciyar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, da kuma fassara bayanin, karanta shi da kuma tattara shi da kuma fassara da kuma sharhin sa gabaki ɗaya, duka Allah ke masa. Summa inna alaina bayana. Shi yasa kenan zama kenan haƙƙi ne akan su na farko asasi, su suke da haƙƙin fassara saƙon da Allah ya aika musu. Wani bai da haƙƙin ya fassara shi sai ta hanyar su. Amma mufassir na farko na Qur'ani ya kuma na saƙon na Allah azza wa jalla su ne annabawa. Kamar ba yake Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, Allah na cewa cikin suratul Nahl aya ta 44: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Cewa mun saukar maka da ambato domin ka bayyana ma mutane abin da aka sassaukar zuwa gare su. Wato kenan bayanin Qur'ani, bayanin abin da aka saukar da Qur'ani, wannan ɗaya daga cikin ayyukan ɗin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Wannan shi baya ainihin ke da zama madadin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama na bikin a matakin farko, sai dai daga shi ma'aikin Allah ɗin ko kuma wanda ma'aikin Allah ɗin ya koyar da shi, ya sai na sai ya bashi dama kenan sai ya sanar da al'umma abin da Qur'ani ɗin ya kunsa. Abu na biyu, akwai ayyuka da yawa. Abu na biyu da cikin ayyuka ɗin annabawa alaihi musallam, wanda kuma su ne ayyukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi. Duk yanzu mun muna magana akan annabin ƙarshe, wayannan ayyukan da ma'aikin annaba suke aikatawa su ne ayyukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama a mafi siga ta kamala, a mafi sura ta kamala, shine isar da sako, wa ma ala rasul ila al balagh, da kuma bayanin fassarar Qur'ani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun, da kuma koyar da jama'a asirai daga cikin Qur'ani, taskokin daga cikin Qur'ani. Allah da cewa: laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma. Kina ta'limul kitab, koyar da Qur'ani da kuma su hikimomi, wannan aikin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ne da yake ma ɗan adam. Wato kina yana cikin ayyukan ɗan ma'aikin Allah a cikin al'umma. Aiki na gaba, tarbiyyar al'umma, tarbiyyar ruhinsu, tsarkake al'umma daga miyagun ɗabi'u, miyagun halayya, da kuma kammala ruhin su ya zama kenan ruhin abin da yayi wanda zai iya dacewa da ainihin matsayin da ya dace da ainihin adamtaka a cikin doron ƙasa. Ban da wannan, cikin ayyuka ɗin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama akwai jagoranci al'umma, idara ta al'amuran siyasa, al'amuran hukuma, alƙalanci, rarraba da gingimu da sauransu. Duka wannan aikin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ne. Allah na cewa cikin suratul Nisa: fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Cewa lalle ba za su yi imani ba, ina rantsuwa da Ubangijinka, ba za su yi imani ba su mutane har sai sun mai da kai hakim, sun mai da kai mai hukunci akan duk abin da ya wakana na saɓani a tsakaninsu, kuma ka zama su ji wani kunci a cikin zuciyarsu ba daga alƙalancin da ka yi. Kenan makamin hukuma da makami na alƙalanci yana cikin ayyuka ɗan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama a cikin duniya, a cikin al'umma gaba ɗaya. Abu to tambayar da ta zo a nan shine, duk da mun ce dama asasin hadafin ayyukan annabawa alaihi musallam, mihwari da kuma tsaiko nesa ake turo annaba a cikin duniya shine mai saboda ainihin shiryatarwa ga ɗan adam ɗin. To kenan ɗan adam shine mihwar. To tambaya, tunda annabawan akwai adadin da suke da shi, kuma ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam da nassin Qur'ani mai girma shine ƙarshen annabawa, kamar da muke karanta cikin suratul Ahzab: bismillahir rahmanir rahim, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin.
Cewa Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi bai kasance baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba, amma shi manzon Allah ne kuma cika muku annabawa. Kenan da nassin Qur'ani mai girma, ma'aikin Allah shine ainihin ya rufe annabtaka, da shi aka rufe ainihin ƙofar annabtaka. Babu annabi bayan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, babu manzo bayan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Kuma kenan babu wani littafi da zai zo na shari'a da wasu dokoki da wasu bayanai da wasu ma'arif da wasu haqa'iq bayan Qur'ani mai girma. Qur'ani shine cika muku littattafai, haka ma ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam shine cika muku annabawa. To tambaya, dama mu riga mun ce dan adam yana da buƙatan kullun jagora, babu ran da baya buƙatan jagora. Idan misali wa'annan ayyukan da annabi ke aikatawa a cikin al'umma, fassara Qur'ani mai girma, bayanin Qur'ani, bayanin hukunce-hukuncen Qur'ani, da kuma rarraba saɓani da rigingimu, wanda idan aka samu wani abu na rigima a kai, ko a janibin tunani ne da aƙida, ko a janibin wani ayyuka ne, ko a janibin duk wani abu wanda ake komawa gare shi, shine wa? Shine ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kuka yi jayayya akan kowane irin abu ne wanda ke da alaƙa da rayuwanku ta yau da gobe, a abin da ke nan na saɓanin tunani ne na wani abu ne, to kuma da shi zuwa ga Allah da manzonsa. To kenan mayarwa zuwa ga ma'aikin Allah, ma'aikin Allah ya kasa shine rarrabe sako, duk ina cikin aikin ofishin ma'aikin Allah, fassara Qur'ani, tabligin saƙon ma'aikin Allah sallallahu alaihi abin da saƙon Allah azza wajal, da kuma fassara shi, amsa tambayoyi da yawa da suke zo ma dan adam, da kare saƙon da ya zo da shi, shi ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, daga shifofi da hujumin da ake mishi da su, da abubuwa daban-daban da sauransu, duka suna cikin ayyukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi. Akwai abubuwa da suke faruwa yau da gobe, duka aikin ma'aikin Allah ne ya fidda hukunci wayannan abu a cikin Qur'ani din. To tambaya, ɗan adam inda ke buƙatar manzon Allah yake buƙatar annabi, akwai wani lokacin da za a kai wani haddi ko wani mudda ko wani ci gaban zamani da za a kai wanda za a ce yanzu ɗan adam baya buƙatar shiryatarwa, baya buƙatar jagora? Idan muke na yanzu buƙatar annabtaka, buƙatar ma'aikin Allah, buƙatar annabawa ta ƙare ga ɗan adam, sai yanzu kila yanzu ya kai wani haddin da ainihin iliminsa ya haɓaka, ko hankalinsa ya haɓaka, ko wani nau'i na cigaba na tunani da yake da shi wanda ya haɓaka, wanda zai iya dogaro da kanshi, ya iya gano hanyar shari'a, ya iya gano hanyar kamala, ya iya gano hanyar kaiwa zuwa ga Allah azza wa jal, da kuma warware ma kansa matsaloli daban-daban da suke iya ainihin da ci musu tuwo a ƙwarya, ta yadda baya buƙatar jagora daga Allah azza wa jal. Idan tambaya shine a'a, saboda me? Asalin halittar ɗan adam da ɗabi'anta tana buƙatar jagora. Kuma shi ɗan adam asalin kenan abin nan buƙatun ɗan adam ba a samun canji a cikinsu. Ɗan adam ɗin farko na lokacin Annabi Adam alaihi salam da ɗan adam na wannan duniya ta yanzu duka ɗan adam ne, wato buƙatu ɗaya gare su na asali. Namu ana samun caccanzawa a cikin yanayin na abin da al'umma na ƙere-ƙere da cigaba da wasu abubuwa, amma dai ɗan adam buƙatun shi na asali su ne ba su canza ba har yanzu. Shi yasa ma Allah cikin suratul Rum da yake magana akan wannan yana cewa ma'aikin Allah: fa aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Wato kenan ka tsira kanka ga ainihin addini tsayayye, wannan addinin shine fitratallah. Ko dai zama fitratallah ta zama kamar badal ne na hanifa, ko kuma ya zama kamar abin da suke ce mishi abin nan fi'il igra, wato kenan abin nan ina nufin fitratallahi allati fatara an-nas alaiha shine ainihin halittar Allah, tsarin zubin halittar Allah da Allah ya kage jama'a kansu, la tabdila li khalqillah, kun ba musanyawa ga halittar Allah. Wato wannan zubin da Allah ya ma dan adam na ainihin tsarin halitta din shi da bukatun shi ba a samun canza da musayya a kansu, su ne dai har koyo shi. Da a ce ana samun caccanzawa na ainihin ɗabi'u na halitta na asali a cikin ɗan adam, ta yadda za a ce ɗan adam ɗin farkon zamani ya sha bamban a ɗabi'un shi da buƙatun da yake da suna asalin ɗabi'a ɗin shi da Allah ya siya a cikin shi, ya zuwa ga ainihin ɗan adam da ya zo daga bayan shi. To da kenan da zama kenan babu alaƙa tsakanin generations, babu alaƙa tsakanin al'umma farko da al'umma ta biyu da ta uku har zuwa ƙarshen zamani. Kenan kowace al'umma halitta ce mai zaman kanta. Inda ko haka ne, kenan kowace al'umma tana buƙatar annabinta wanda ya dace da wannan zubin ta har zuwa ranar kiyama. Amma kasancewa Allah ta'ala ya riga ya zuba halitta zubi ɗaya, buƙatu iri ɗaya ne, to zai zama kenan yanzu ko shi inda ɗan adam ne, ko shi yana buƙatar wannan shirya daga Allah azza wajal. To tambaya, ɗin nan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama shine annabin ƙarshe, kuma wa'annan suna ayyuka din shi. To yanzu ɗan adam in za su zo daga bayan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, sai yanzu kenan ya za su yi kenan? Suna buƙatar kenan irin wa'annan ayyukan da ma'aikin Allah ke buƙata, da yake aiwatarwa a cikin ofishin shi, ko kuma ba su buƙatar wa'annan ayyukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama? Muka ce abadan ba haka ba ne ba. Dukkan na ɗan adam har zuwa bayan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, akan dalilai da yawa suna buƙatar me? Suna buƙatar ma'aikin Allah, suna buƙatar shiryawa ta ma'aikin Allah, suna buƙatar ci gaba da aiwatar da irin wa'annan ayyukan da ma'aikin Allah ke aiwatarwa a cikin ofishin shi mai daraja. Saboda dalilai kamar haka. Na ɗaya, Muka ce halitta da Allah ya ma ɗan adam ba ta canzawa. Ɗan adam kowane lokaci yana da fitira na ainihin buƙatar jagora, na buƙatar shiryatarwa, saboda hankalinsa iyakantacce ne, iliminsa iyakantacce ne, bai iya kaiwa shi kaɗai ba tare da kenan samun jagoranci da kuma ainihin kama hannu daga wani jagora daga Allah azza wa jal. Abu na biyu, dalili na biyu da ke sa kenan ko wani irin ɗan adam, ko da ku bayan ma'aikin Allah ne, yana buƙatar ainihin ci gaba da irin wa'annan ayyukan da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yake aiwatarwa, shine mi? Shine cewa ɗan adam irin ɗabi'ansa yakan tasirantu da mi? Maslahansa da mizaj ɗin shi, mood ɗin shi, da kuma maslahohinsa kwantattu. Ko da a ce yana da ilimi, yana da kamala a cikin ilimi da kamala a cikin hankali, amma za ga a lokacin da ke so ya fi da wani tsari ko wani hukunci ko wani doka ko wani mataki, yakan yi la'akari da ainihin maslahan ƙashin kansa ne, ba wai maslahan tsarin duniya ga baki ɗaya ba. Daga abin da zai iya fitarwa bai iya dace da ainihin nizamin duniya, sai da kawai da nizamin kawai iyakarsa akan karan kansa. Kenan muna buƙatar me? Muna buƙatar wani samun wani ilimi, wata hanya wanda zai tsara, zai iya maka tsari wanda ya dace da shi da kamalansa da kuma ainihin kenan maslahan nizamin duniya ga baki ɗaya. Abu na uku daga cikin kowace abu na ina uku da ke sa dalili akan cewa in adam har bayan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama suna buƙatar me? Ci gaba da ainihin ayyuka na ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, shine cewa me? Rayuwar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da nassin Qur'ani, ma'aikin Allah mutum ne, ma'ana bashariya dan ma'aikin Allah, hukunce hukunce adamtaka na duniya suna afkuwa akan shi. Ma'aikin Allah mutum ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, abubuwa na yanayin duniya suna tasirantuwa akan shi, ma'ana cewa kenan akwai lokacin da ya zama kenan ma'aikin Allah ba shi a duniya a cikin mu, kamar da Allah ke cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ba mu sanya ma wani mutum kafin ka dawama a cikin duniya ba. Ɗabi'an ɗan adam ba ta iya karɓar dawama a cikin duniya. Ta danna ma'aikin Allah bashar ne shi ma. Qul inna ma ana basharun mislukum. Shi bashar ne ta ɓangaren janibin halitta da sauransu, kenan ba zai dawama a duniya ba. Ta dinda kuma ba zai dawama a duniya ba, ɗan adam bayan ma'aikin Allah suna buƙatar me kenan? Suna buƙatar su ma abubuwa da yawa irin wa'annan jagorancin na ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Suna buƙatar ci gaba da irin wannan ayyuka idan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah na cewa cikin wata sura: innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Lalle kai abin mutuwa ne, wata ke zaka mutu, kai matacce ne, ma'ana kenan zaka bar duniya, haka su ma sauran al'umma za su bar duniya. Kenan ma'aikin Allah ba zai dawama, balle a ce kila ma'aikin Allah ya dinga dawama ta da kowace al'umma suke zuwa, kowane generation, jil bayan bayan jil, za su dinga amfani da ma'aikin Allah, zai dinga fassara musu Qur'ani, ya musu alƙalanci, ya musu hukunci da siyasa. Wannan ba shine suna Allah azza wa jalla ba. Abu na gaba shine cewa mi? Wayannan addini ɗin da ma'aikin Allah ya zo da shi, wannan Qur'ani ɗin, ɗabbaka addini a rayuwar duniya ta janibi daban-daban. Addini akwai fagage daban-daban da yake magana akan shi. Sakon da ma'aikin Allah ya zo da shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, akwai janibi daban-daban da yake magana akan su. Misali, akwai janibin tabligin addini, isar da saƙon addini ɗaya da Allah yake nufi exactly, babu ƙari ko rage a ciki. Wannan aikin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To bayan ma'aikin Allah, wane ne zai isar ma al'umma wannan addini ɗaya da ma'aikin Allah ya isar da shi? Sada akwai buƙatar wannan wanda kenan isar da addini exactly da ma'aikin Allah ya karɓo daga Allah azza wa jal, ya isar ma sahabbansa na farko. Haka ma mu ma wanda za mu zo bayan sahabban muna buƙatar wannan fassara din ya zama kenan exactly, babu ƙari ko rage da aka idan ma'aikin Allah ya isar da shi ga al'umma farko, mu ma ya zama kenan ya iso garin mu haka din. Da mai idan ya iso garin mu da ƙari ko da rage, kenan har yanzu yake na da harafin saƙon ma'aikin Allah bai riga ya tabbata akan mu ba. Kenan ana akwai buƙatar aiko na annabi kenan bayan annabi ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Alhali kuma da nasin Qur'ani kuma shine cika muku annabawa. Janibi na biyu, janibin tafsirin Qur'ani. Qur'ani mai girma wani irin salo zo da shi daban, ya ƙunshi janibi daban-daban. Janibin aqida da tunani, ya zo ya magana akan janibin aqida da tunani, ya magana akan janibin zamantakewa da al'amura na mujtama, society, ya magana akan janibin dokoki, ya magana akan janibi daban-daban. Duka wa'annan janibin suna buƙatar wani mutum wanda zai fassara wa'annan kamar yadda ma'aikin Allah ya fassara su kuma ya zo da su. A sha Allah za mu ɗora akan kawo abubuwa daban, janibi daban-daban da Qur'ani ya zo da su, wanda kenan kuma ake buƙatar wani jagora bayan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, domin ɗorewa akan wa'annan ayyuka inda ma'aikin Allah yake yi. Wannan insha Allah cikin zama na gaba. Muna ku fatan alheri kuma fatan shan ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.